Assalamu alaikum. Ni Sani Oris, ko ka ce na ma'aiki, na ƙara dawowa bisa wasu marasa kunya da na ji suna magana cewa ni ba ɗan Kafi ba ne ba. Duk da kuma abin da na saka saƙona ya kai har gurinsa ya ji. To abin da nake so zan nuna musu ni ɗan Kafi ne. Ni ɗan Kafi ne. Kuma suna cewa wai ba na zuwa cikin Kafi. Ni dama ban fiye zuwa wajen karatu ba. Amma duk inda za a fita, duk inda za a fita, ku tambayi na Audi, shi yake goya ni a mashin. Ku tambaye shi zai muku bayani. Hatta fita muƙabalar da ni aka fita. Har lokacin da muka raka shi 'yan sanda suka dawo da mu aka ce ba za mu shiga ba. Abin da ya ɓata mana rai, mutumin nan ya ce duniya gaba ɗaya babu irinsa. Duk malaman Kanan nan babu wani malami da ba mu zazzaga ba akan shi wannan mutumin. Saboda yana kare ma'aiki, mu kuma duk wanda zai kare ma'aiki wallahi muna bayansa. Mun zazzagi manyan mutanen nan. Akwai wannan mutumin na unguwanmu, har nasiha ya kira ni ya mun, na daina ganin mutuncinsa. Baban su Mamman. Na daina ganin mutuncinsa, na fita daga sabgarsa. Babana har cewa yayi in na ƙara zuwa gurin wannan mutumin zai tsine mun. Har ya mutu, har ya mutu yanzu sai na je na ba shi haƙuri a kabarinsa. Amma ku ce wai ba ma tare da shi, ƙarya kuke wallahi. Duk inda ake zuwa, bara ma an gaya muku. Tun da aka fara gwagwarmayan nan, kun san lokacin da aka buɗe a Samusa, littafin da muka je ƙofar Gadon Ƙaya nan masallacin Isiyaka Rabi'in nan da ya buɗe, a nan aka buɗe a Samusa da ni da Sani Oris aka buɗe. A nan ƙofar gidan Ali Mai Tangaran lokacin da ya ce in sun shirya da shekarar uwarsa zina ta haife shi, da ni aka yi wannan lakcar. Sani Oris da ni aka yi. Gandun Albasan nan, gandu sabuwar gandun nan duk da ake zuwa da ni ake zuwa. Duk wani yawon gaba gaɗin da ake yi da mu ake yi. Sannan ku marasa kunyan ƙarya ku zo ku ce wai ni ba ɗalibinsa ba ne ba. To ɗalibin ko dai ke na ce ba zan zagi ba. Kuma ka zo ka tuba, wallahi ƙarya ike. In ma ya gama cutar da mu, sai dai ya gama cutar da mu tun farko bai gaya mana ƙarya ike wa, ya sa muka zazzagi mutane, muka ci mutuncin mutane. Sannan daga baya kuma ya zo ya ce ya tuba. To wallahi mu ko ya tuba sai mun ƙona masallacin nan. Na daɗa jaddadawa, wallahi sai na ƙona. Ni Sani Oris, wallahi sai na ƙona wannan masallaci. Ku ji da kyau. Wannan ai tuban rainin ma hankali ne. To ko Fir'auna ma lokacin da ya yi wa Annabi Haruna, kai Annabi Musa iskanci, wannan irin rashin mutunci ne Fir'auna bai wa Annabi Musa ba. A gaban fa al'ummarsa ya ce mai fa mahaukaci ne ba. Ya gaggaya mai magana, ya ce ma waye ubangijin nasa. Ya gaggaya mai magana kuma ya biyo Annabi Musa fa zai kashe shi fa. Har suka shiga wannan kogin na Maliya. Aka buɗe wa Annabi Musa ya shiga. Sai da ya shiga ya fice, shi kuma Fir'aunan da ya ga zai mutu sai ya ce wai ya tuba. To irin tubansu ɗaya da wannan tsinan nan. Ni ne Sani Oris, har yanzu ina kan bakata. Littattafai 500, ni abin da yake ƙona min rai kenan. 500, mutanen nan ka ce duk inda ka nuna sai duk inda kake faɗa kana da hujjojin nan. Littattafan nan ni ina zargin ma ba ma littattafai ba ne, kawai ƙuƙƙullewa kai. Kar a ma buɗe a gane cewa ba littattafai ba ne ba, dan ka tsorata su. Allah kuma ya nuna ma ƙarshen ka. Kuma ni na zazzagi mutane da yawa, Allah ma ya sani. Dan Allah duk wanda na zaga akan wannan ina neman haƙuri, musamman ma wannan mutumin wanda ake cewa ba ɗan Najeriya ba ne ba, na masallacin Malam Jafar. Na zage shi wannan dattijan nan, don Allah ya yafe mu. Duk wanda ya san ni Sani Oris na zaga akan wannan mutumin, na zage shi ne saboda ma'aiki. Kuma yanzu muka gane duk maganganun da ya faɗa, ashe shi yake kitsa abubuwansa.
Duk da ana cewa ni jahili ne, amma ai ina da basira, kuma na san mutane su kansu in suka ji abubuwan nan sun san ina da basira, tunda zan iya gane abu. Kuma mu akan ma'aiki sai dai mu mutu. Kuma ni ba zan ƙara zagin kowa a kansa ba, kuma na daina bin sa. Ga ɗaliban nan kowa fita yake, ya ce ya daina bin sa. Ai ba ni kaɗai ba ne ba, ni ca ne zan yi wani aiki, saboda ai akwai wanda ya kashe wani ɗan uwan Annaba a yaƙi, ya je ya kashe shi. Daga baya ma ya je ya kashe Musailamatul Hazzabi. Lokacin da ya kashe shi, ce an yi one one kenan, ya kashe wancan masoyan Annabi saboda ya ɓata wa Annabi rai, ya ce sai ya faranta wa Annabi. Ni ma ai yanzu na ɓata mutane rai, nake so zan faranta musu. Billahi lazi sai na ƙona a buɗe. Mutuwa in na mutu akan ma'aiki, kowa ya san na yi jihadi ne. Duk wanda ya mutu akan ma'aiki a yawon banza an sha kama ni, kwana na nawa nake yi a yawon gaba gaɗin da muke yi na banza na shiriri ta, ballantana na ƙona akan ma'aiki. Wallahi ban jin tsoron kowa. Jiya ai kun zo kun ganna na gan ku, kun shige na gan ku, kun san na ai ni ma na san ku. Ba wata barazana da za ku mun ko wani open eyes. Sani Oris ne, ko ka ce na ma'aiki. Jiya an ce wai na ɓoye suna na Oris. Sani Oris ne na ma'aiki, na ma'aiki. Ni garkuwar ma'aiki ne. Maciyin amana kawai, ɗan iska. In gwamnatin ta hukunta shi, mu ba ruwanmu da shi. Na ma faɗa tun jiya, na ce in dai gwamnati ta hukunta shi ba ruwanmu, don gwamnati uwar kowa ce, ta fi ƙarfin kowa. Amma matuƙar za a ƙyale shi a ci gaba da gaba gaɗi, wallahi sai mun ƙona. Wannan shine ƙarshen saƙon Sani Oris. Assalamu alaikum. Ni ne Oris na ma'aiki. Assalamu alaikum.